Ko ba wartsake ba.
A yau ba mai iya bayyana ma ina Allah ya nufa da bayi, ba ramli kuma ba hisabin da zai yi bayanin mai ake yi, ba duba balle su tsafi da bori da karya suke yi, ba wayo haka ba dabara bare kirdado sun bulayi. Duk ƙarfin hikima da zurfin sani sun kasa sanin buwayi. Abin da ya tinkaro halitta mu lura da kyau, bai ƙyale kowa, bai ƙyale kowa. Bacci ya kare wa bayi a farka ko ba wasake ba, kara janabin sayyidul kauni aiki ne da ya shafi kowa.
Bacci ya kare wa bayi a farka ko ba wasake ba. Kare janabin sayyidul kauni aiki ne da ya shafi kowa.
Da istighfari zan ta kallon gazawa ta na tsananta tuba. Dan yalwar ramar ka Allah ka gafarta mana ba da mu ba. Tabbas mun zalunci kanmu, ka yi mana afuwa jalla rabba. Fushin ka muke tsoro ra'ufur rahimu, muna da ɗaran kwafawa.
Bacci ya kare wa bayi.
Kan sakalin kudura na zane da shi zan yanka dukan jikina. Kiran ajali mutuwa ta amsa cikin labarin zamanina. A yau duk mai kishin mutuncin ma'aiki baya amsa suna. Har ya zama burin masoya a gaggauta a wuce kushewa.
Farka ko ba wasake ba.
Farko zan fara da kaina, ina halin layan uwana. Ba kowa yau babu komai da ya saura sai kalikina. Tintina an shafe halitta tana bacci a dare da rana. Wanzaccen ɗaya ne a san mai da kasai shi ke binne kowa.
Bacci ya kare wa bayi a farka ko ba a wartsake ba. Kare janabin sayyidul kauni aiki ne da ya shafi kowa.
Taskar tarihi nake so mu ɗan shiga sai mu fito da sauri. Ƙasa ta ba a nuna komai a da bayan Badrul Buduri. Girmama alfarmar mutuncin ma'aikin Allah babu kuri. Maza mata 'ya'ya da bayi a nan gun ba a ɗauke kowa.
Bacci ya kare wa bayi.
A dacen ba wani mai mutunci idan ba annabi zai faɗa ba. Duk ƙarfin mulkin ka babu idan ba a ganka da shugaba ba. Komai tarin dukiyarka na annabi ya zarta ka duba. Ilimi shi ma bi ke yi bare girman daraja da baiwa.
Farka ko ba wartsake ba.
Duk zafin rigima da an ce a duba ma'aiki babu saura. Masu bara ɗauki ake yi a basu ta annaba har a ƙara. Da an ce annabi ya yi hani ko ko ya yi umarni kaga kara. Alfarmarsa kawai ake ci cikin daɗi da wuya da tsaiwa.
Bacci ya kare wa bayi.
Idan kotan maulidi ya doso kaga shiri ga maza da mata. Girmama ƙasaitar ma'aiki ake yi wanda ya zo da gata. Mai tarawa sai ya kwashe ya baiwa abin Ana lale da zuwan shafi'ul wara
ƙaunarsa fata. ba dan ya zo ba aiwa. Bacci ya kare wa bayi a farka ko ba wasakewa. Kare janabin sayyidul kauni aiki ne da ya shafi kowa.
Malam wani nauyi ake ji na mai sunansa abin da daɗi, ko furtawa babu mai da an hango shi ana zumuɗi. Da kaga diya mace Fatima ce irin lakabinta yana da faɗi, duk wani nasa yana da kima ta soyayyarsa ga yawa kowa. Sahabban annabi na da girma da alfarma ƙauye da birni, jikokinsa suna da kima ta musamman kai mata yani. Ba a ganin nisan Madina ko wahala ƙarin bayani, har da kafarsu suke zuwa can don ƙaunarsa daɗin daɗawa. Daddaɗan yanayi ya samo cikin soyayya tsabtatatta. Ai ta zumunci, ai karamci, a so juna, a mutunta mata, kare alfarmar makoci, alkhairinsa ake ta fata. Yara su ta mutunta manya cikin girma kowa da kowa.
Wasu sun yi ratse da kalmar daidai ne da kowa.
Subhanallah.
Wayo Allah ‘yan uwana, wai annabi daidai ne da kowa.
Kai co.
Su kafirtar su baje su shafe harasan nasu suna da tsawa. Da kace annabi sai su hauka da mummunar kalmar rabewa.
To daga nan fasiyar ta fara zuwa yau an gigita bayi. Da kaya ba annabi sai su kushe su ce shashanci ma kake yi. Salati in ba su suka yi ba su kafurta shi cikin bulayi. Duk wani shayi banda na su ce muku dama bai da baiwa.
Bacci ya kare wa bayi.
Tun daga nan komai ya kare na alfarma gutsire ya saura. Duk wani jin daɗi ya kare a yau wahala ke ba da gara. Talauci, kaskanci, haramci suka yi katutu babu kara. Malam komai ya salamce da an taɓa annabi babu kowa. Da alƙalamin kuka nake yin rubutun nan dan bai da daɗi. Allah ya ji kan rayuwa yanzu mai raya ta ake wa kauɗi. Har ai suka ko a fifita wani lamari kan nasa faɗi. Mun kuma kasa ganin bala'in da ke daɗa tinkaro mu aiwa. Kai bayi kowa ya farka idan kuma an ki akwai gumurzu. Domin ga wata guguwa nan tana tasowa yanzu yanzu. Idan ta zo ƙarshen ku ya zo tana muku ne dan rai ya zo zu. Billahi al'arshil azimi da ta zo sai ta binne kowa.
Ya kare wa bayi a farka ko ba wasu ke ba. Kare janabin sayyidin ƙauna aiki ne da ya shafi kowa.
A daina taɓa mana mai gidanmu.
Mun ce kar a ƙara.
A daina taɓa mana mai gidanmu, janabin annabi na da girma. A daina siyasantar da sharrin a tare guri ɗaya ya fi shi ma. Masu zagon ƙasa kar ku fasa, muna kallon ku kuna ta himma. Ran da muka yi fansa da ranmu kuna barci muka binne gawa.
Bacci ya kare wa bayi.
A bar da awar yin bangaranci muna ta tuna muku shugaba dai. Kar mu tsaya yin kungiyanci mu kankama annabi ya fi daidai. A baya kaɗan ai mun faɗa mai idan ganewa ya gani dai. Nan gaba billahi azim mutuwar kasu ko zami da kowa.
A farka ko ba wasu ke ba.
Mun kai ƙara a watsar a shashantar a rufe a juyar. In mun yi rubutu a canza a ɗaiɗaita a zubar a kayar. Mun ce muku annabin da ya ku ce mun fiye raki ku kayar. Gwamnati dama kafira ce gaba ɗaya kin nuna wa kowa. Ku yi ta gadin dukiyar ku kuma kan Allah ya juyo. Mai ilimi ma yayi ɗagawa bare mai mulki can ya koyo. Na san dai duka kun fahimta ba aiwa Allahu wayo. Ko ku ba annabi ko ku turje akwai magana a cikin kushewa.
Bacci ya kare wa bayi a farka ko ba wasu ke ba. Kare janabin sayyidul ƙauna aiki ne.
Annabi ne ainihin murada hakikar ramzi kai ku dawo. Annabi ne kairul anami ko ya ɓara bawo. Annabi ne gatan halitta ba zaɓi na akai a kawo. Dole a girmama mai gidanmu in kuma an ƙi mu bin naga.
Bacci ya kare wa bayi.
Soyayya ba ta biyayya a dole a bita a girmama ta. Rai da jiki ba sa shudi sai mai su ya bayyana ta. Girmama lara wajibi ne sirrin annabi ne cikinta. Ladabin da kai masoya mu tabbatar izuwa kushewa.
A barka ko ba wasu
Mu caca kiraza kar mu kosa soyayya ba ta sallata ba. Da marar yakar zukata mu tsarkaka ba dan na faɗa ba. In ma ba ta gane Allah in ba tsarkake zuciya ba. Dangi mun ce annabin da yawan tafiya azarce tsayawa.
Zagwanyewa take yi, ƙasar ta tsufa tana ta rauni. Bala'o'i sun mamaye ko ina a cikin ƙauye da birni. Yau mutuwa ita ce mafi ƙanƙanin sharri, kai mata yani. An cire nutsuwa ba aminci bare yarda, ku tunawa kowa.
Ya ƙarewa bayi.
Wanda ake duba a ɗauke bala'in aka juya wa baya. Biyayyar baki tana taraki da burgar soyayya ta karya. Kage da sharri yanzu har mun barin huɗu ba an ɗaura kaya. Wanda ya ce sunnar ma'aiki muke a hakan ya zarce wawa.
Farka ko ba wasake ba.
Allah dan izzar buwayar kaɗaitar zatin nan tsayayye, dan haƙuri dan tausayin ka cikin liɗifin nan kewayayye, dan wahayin farko da ƙarshe da alkhairin nan mamayayye, kai mana afuwa dan mutuncin Rasulallahi abun yabawa.
Farka ko ba wasake ba.
Kowa ya kwaso ta kare a kansa iya shi ba da mu ba, wanda ya ce zai taimake shi ya ɗebi kaso duka ba kaɗan ba. Masu siyasantar da sharrin riƙe harshen su su kasa tuba, mai musa alfarmar ma'aiki ka tarwatsa kansa ya faɗi gawa.
Duk wani mai kishin ma'aiki, ya Allahu ka girmama shi. Wannan aikin ambato ne da Alhaji Nasiru ɗan Faranshi. Alhikima ya san karamci, ya Allahu ka adana shi. Dukkan sauran da'irorin musikunji su gaya wa kowa.
Ya Allah rabbal bariya, Allah rabbal bariya, ya Allah rabbal ibadi.